وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، جماعة، السلام عليكم. Yau Litinin 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda a iya cewa zo daidai da 25 ga watan April, miladiya 2022. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an Azim a wannan masallaci mai albarka da ke Prince of Peace Estate da ke nan garin Abuja. A bil hakika yau ne ma insha Allah ta'ala za ta zama ranar ƙarshe a wannan shekara mai albarka. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya samu dace ba mu dace. Wato idan ba manta ba, muna karanta suratul Baqara, mun tsaya aya ta 235 insha Allah. Wato mun ji inda Allah tabaraka ta'ala ya fara maganar hukunce-hukuncen mata waɗanda aka mutu aka basu, mazajen sun rasu. Allah tabaraka ta'ala yake cewa: walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ta gabas wata 10, wata 4 kai da kwana 10, wata 4 da kwana 10. Kuma Allah yake magana kan cewa to idan zawarawa irin wannan sun samu, ko kuma kuna da sha'awar aurensu, to ku bari inda su ta kare tukuna. Babu laifi idan kun yi maganar ainihin jirwaye da kamar wanka, kamar dai ku nuna cewar kuna so, amma dai ba ku fito fili kun faɗi ba. Wannan babu laifi, don Allah tabaraka ta'ala ya san kuna ɓoye wani abu a cikin zuciyar. Wannan magana ba ta kare ba. Insha Allah ta'ala za mu ji da Allah tabaraka ta'ala ya faɗi a ta gaba 236: la junaha alaikum in tallaqtum nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa la junaha alaikum, ba laifi a gare ku, ku mazaje, idan kuna son auren mata, in tallaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida. Babu laifi a gare ku in kun saki mata ma lam tamassuhunna, a halin da ku kusance su, aw tafridu lahunna farida, ko ma ba a ambaci sadaki ba, babu laifi an rabu. Wato dalili yasa za a rabu ba laifi ba ne. An fahimci wannan? Ai ko ba a zauna ba ana iya rabuwa. Wata rana ma an zauna da masu yin rabuwa ta zo ana iya. Allah tabaraka ta'ala ba zai ce dole takalmin kaza mutu ka raba. A musulunci ba haka ba ne. A ce in mutum ya auri mace, to ba zai sake ta ba komi yadda zaman su ya munana.
Musulunci ba haka ba. Ya halatta a rabu, amma a rabu cikin mutunci, abinda shari'a take so. Allah tabaraka ta'ala yake cewa idan ba ku farlanta musu ainihin sadaki ba, fa matti'uhunna, to ku ji da su daɗi, wato za ku sake su sai ku ainihin ji da su daɗi, wato a yi masu 19 ta arziki. Alal musi'i qadaru, wanda yake da wadata gwargwadon wadata shi zai bayar ya sake ta ya rabu da ita. Wa alal muqtiri qadaru, wanda kuma bai da ainihin isasshiyar ainihin wadata, shi ma gwargwadon abin da zai bayar sai ya sake ta shi. Mata'an bil ma'ruf, bisa ga kyautatawa. Haqqan alal muhsinin, wannan wajibi ne akan duk wanda yake muhsini ne. Idan mutum yana darajar muhsin, ihsani shine al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To haka zai saki matar shi da kyautata, ya raka ta da 19 ta arziki, ba zagi ba, ba zub da kaya a waje ba, ba fasa baki ba. A'a, Allah tabaraka ta'ala sai ce wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ce wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, idan kun rabu da su kafin ku kusance su, wa qad faradtum lahunna farida, a lokacin kun riga kun ayyana sadaki, fa nisfu ma faradtum, to sun ci rabin abin da kuka farlanta na sadaki, illa an ya'funa, sai dai in su suka yafi, aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma shi mijin da ya auren ya riga ya ba da sadakin, to me ko a dawo mai da rabi sai ce ya yafi, ko kuma ita matar da aka aura an riga an ba ta sadakin sai ta dawo da rabi, ko kuma ta ce ai ta ba ta ma son komi ta yafi. Duk da aka yi duk ba laifi. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ku yafe wa juna shi yafi. Wato shi mijin ya ce na bar miki sadaki duka, shi yafi, maimakon a ce a dawo min da rabin sadaki. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum, kar ku manta da fifikon da Allah tabaraka ta'ala ya sa tsakanin juna. Allah tabaraka ta'ala ya baiwa maza haƙƙinsu, ya baiwa mata haƙƙinsu. An gane ko? Allah tabaraka ta'ala ya ce wala tatamannu ma faddala Allah bi ba'dikum ala ba'd. Kar ku riƙa kwaɗayin maza kuna kwaɗayin falalar da Allah tabaraka ta'ala ya wa mata. Kar ku kuma mata ku riƙa kwaɗayin a falalar da Allah tabaraka ta'ala ya wa mata. A'a, kowanne akwai ainihin matsayin da Allah tabaraka ta'ala ya ajiye shi. Aikin mata ne mata ne, aikin maza. Kai namiji kai ne mai ba da sadaki, to ka ce ka bar mata duka, shi ya fi. Allah tabaraka ta'ala sai ce inna Allah bima ta'maluna basir. Sani lalle Allah tabaraka ta'ala yana sane da halin da kowannen ku yake ciki. Shin yana da wadata? Shin ya sake ta bai kusance ta ba, ba tare ba kenan zai ba ta rabin ko yaya? Allah tabaraka ta'ala ya sani. Sai Allah ya ce
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na Allah Tabaraka wa ta'ala sai wata magana kuma da wancan can za ta dawo can gaba guda. Sai Allah ya ce hafizu ala salawat, ku kiyaye salloli, wato ku riƙa yin su akan lokacin su. Kowace sallah tana da lokacin ta, jama'a. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kowace sallah an wajabta wa mu'minai ita kan lokaci na musamman. Kun ga sallar azhar idan rana ta yi zawali, kun ga sallar la'asar idan inuwa ta yi tsawon mai ita, kun ga sallar magariba idan rana ta faɗi, kun ga sallar isha'i idan shafaƙi ya buya, sallar asubahi kuma idan alfijir ya. Waɗanda su ne lokutan da mala'ika Jibril ya zo ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kan cewa su ne lokutan sallah. Hadisi na cikin littattafan hadisi da Bukhari, Muslim da sauransu. Allah ce ku kiyaye, ma'ana kar ku riƙa wasa da sallah. Ina gaya muku kashe ne, Allah ya ce kar ku riƙa wasa. Kar lokacin sallah yake ce ai ba ki gama da farar ba. Kar ku ce haka. Lokacin sallah yana yi sai a kimtsa komai yadda ba zai lalace ba, sai a je sallah. Kar ku ce ai ina girki, eh ba ce ki bar girkin ki ya ƙone ba, amma ki haɗa ta yadda za ki samu daidai lokacin da za ki je ki sallah. Kar ya zama to ke kullum al'adar ki haɗa sallah gab da magariba. Wasu haka suke, sai rana ta kusa faɗi sai mutum ya je a tsara ya lasa. Idan mutum haka yake to ya saba ma nasa. Ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah. Allah ce was-salatul wusta, da kuma sallar nan ta tsakiya. Tsakiya nan ba ana nufin da yake tsaka tsakiya abubuwa guda biyu ba, wato sallar nan wadda ta fi daraja. Wacce sallah ce? Hadisi ya gaya mana. Ali bin Abi Talib ya ce da yana cewa sallar wusta ita ce sallar subahi, amma ranar da aka yi yaƙin Khandaq, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna haka rami don su kewaye Madina kada kafirai su far musu da yaƙi. Sai Umar ɗan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, sai yake cewa ya Rasulullah, waɗannan kafiran sun shagaltar da ni ban yi sallar la'asar. Wato ya yi ladabin magana, amma ba shi kaɗai ba ne mai sallar ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa ai Allah ya cika zukatan kafirai da ainihin wuta, sun shagaltar da mu, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga barin sallar la'asar. Shagaluna an salati wusta, sai ce salatin asr. Sai manzon Allah da kanshi ya fassara salatul wusta, sai ce salatul asr, sallar la'asar. Ce sallar la'asar ita ce ta kowace sallah daraja. Sallar la'asar ta kowace sallah girma. Haka kuma hadisi a cikin Sahih Bukhari da manzo Allah yake cewa man fatatu salatul asri faqad habita amaluhu. Duk wanda sallar la'asar ta kuce masa, to aikinsa ya rushe. Malamai suka ce amma aikin yinin ake, duk aikin ladan da kika yi a wannan yinin tun alfijir har rana ta faɗi, in dai kika bari sallar la'asar ta wuce ki har rana ta faɗi ban yi ta kuma ba ki da wani uzuri, to kin yi asarar wannan yinin gaba ɗayan. Subhanallah. Ba wanda zai so aikin da ya na alheri a ce ya yi asararsa. Saboda haka nan ku riƙe sallah, ku riƙe sallah lokacin ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karantar da rafi da ake sallah, ce idan ka tashi za ka yi sallah, kai kabbar harama, sai buɗe yatsunsa hannu a miƙe, ce Allahu akbar, yatsunsa na tafanin shi na daura da kafaɗu ko sama da ainihin kafaɗu. Allahu akbar. Da Allah sallallahu alaihi yake cewa sani sai mu karanta abin da ya sauƙaƙa na Alƙur'ani, sai karanta Fatiha da wata sura. Ba ina iya sura ko Fatiha kawai. Mafi karanci mutum ya koyi yadda ake karatun Fatiha. Sannan yake cewa ka tsayu ka natsa a tsaye, sannan sai ka yi ruku, ce riƙe gwiwowinsa, tafukan hannunsa.
Bayan mutum ya miƙe, sai ce Allahu akbar, sai ya ruku. Kar mutum ya daga sai ya natsu a cikin ruku. In ya natsu, wato ya ta zikirori kamar subhana rabbiyal azim wa subhana rabbiyal azim wa ko biyar. Ba gaugawa ake ba a sallah. In kina da wani uzuri da zaki yi, ki gabatar da shi ko na kafin ki zo yin sallah. Don ba a san ana yin sallah a gurguje a gurguje. Minti 2, minti 3 ki yi da sallah, a wannan sallah ba ta yi ba. Zala yake cewa sa'an sai ka daga daga ruku, sami Allahu liman hamida, sai mutum ya daidaita a tsaye, kada ya saurin zuwa sujada, yana tsaye ɗin addu'o'in da ake yi a tsaye, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alayhi, zuwa ƙarshe da kuma wasu nau'uka. Sai mutum ya yi kabbar harama, daga hannun sai ya tafi sujada, Allahu akbar, sai ya sujada, ya sanya goshinsa da hancinsa, ba wai goshi kawai ba mutum ya dage hanci, goshi da hanci da tafukan hannuwansa su tabbata a ƙasa, gwiwowin kafafunsa na ƙasa, yatsun kafafunsa na ƙasa. Zala ce an umarce mu mu yi sujada akan gaɓuɓɓa bakwai, sai ya nuna tafukan hannuwa biyu, gwiwowi biyu, huɗu kenan, cikin yatsun kafafu biyu, shida kenan, sai taɓa goshinsa ya gangaro da hannun shi kan hanci, wato gaba ɗaya ce. Kar mutum ya sa goshi ya ɗauke hanci, idan mutum ya haka ne bai sujada. An fahimci wannan? Mu ce da manzo Allah yake karantar da mu sallah. Sannan sai yake cewa sai mutum ya ɗaukako daga sujada, sai ya daidaita duk kowace gaba, sai yana tsayawa ya nasu. Sannan zama tsakanin sujada da sujada ma mutum ya tsaya ya nasu. Sannan sai ya sujada ta biyu irin wancan, sai ya ɗago daga sujada. Sai manzo Allah ya ce ma Rafi, kai haka za ka riƙa yin sallar ka ko da yaushe. An fahimci wannan? Sallah ba yin ta da gaugawa ta ba. An fahimci wannan? Idan mutum ya zo sallah, to ya kauda duk wani uzuri, ya gane cewa mai sallah yana gane da mahaliccinsa ne Allah tabaraka. To saurin me zaki yi? Na zaki ga wanda zai baki aljanna? Duk inda zaki je ba aljanna zaki samu ba sai a wajen Allah. To yanzu kuma al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da ubangijinsa. Kina gana da Allah mahaliccin ki, kuma kina gaugawa, ina zaki je? Ina zaki? So me wa kan mu faɗa mu gane cewa wannan makamin matsayin wato ya fi kowane matsayi daraja, don ga mutum ga mahaliccinsa. Ma'ana Allah shi ne zai baki ladar sallah kuma yana kallon ki. Idan kika gurgurgu, kai gurgurgu nan da nan kika gama, amma idan kika tsaya kika yi a tsanaki, za ki samu lada mai yawa. Kuma wannan sallah ita ce farkon abin da za a duba a cikin ayyukan ki ranar kiyama. In ta yi kyau kin haye, in ko ba ki iya sallah ba, to akwai matsala jama'a. Allah shi ya manzo Allah suna cewa ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Rawahu Bukhari. Imam Bukhari fitar da hadisi. Ba wai yadda kuka saba yi bisa ga gargajiya ga al'ada, ba wai yadda kuka saba yi ake a garin ku ba, yadda manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wa sallam. In baki san yadda manzon Allah yake ba, ki koma makaranta ko ki tambayi wacce ta sani da koya. Ba a jin kunya wajen koyan addini. Wannan Rafi dan Khadij ɗin, lokacin da ya zo masallaci ya samu maza ya Allah tabaraka ta'ala ce was salatu wusta, da kuma sallar da ta tsakiya. Wato tsakiya, kamar yadda malamai suka ce, ba ana nufin tsakiya tsakanin abubuwa guda biyu ba. Sallah wadda ta fi daraja ce sallar la'asar. Kar mutum ya sakaci kowace daga ciki ya ainihin rarraba har ta kanta la'asar har sauran sallolin. Wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsayu a gaban Allah tabaraka ta'ala lokacin kuna sallah masu kankan da kai, ba masu wake wake ba, ba masu kushe kushe ba, ba masu zuwa ana ɗaukar wani ba, ana ajiyewa, ana yin kaza, ana wani ayyuka ba. Ku natsu, ku kankan da kai, ku nuna tawalu, ku kankan da kai, ba izza, ba jiji da kai. A kuna gaban Allah tabaraka ta'ala, mai kowa mai komai, mai wuta mai aljanna. Allah Allah wanda yake kashe ɗan sarki ya bar ɗan sarka. Gaban Allah muke, ma'ana mu nuna cewar mu bayan Allah, kuma ba wasu ogannin kanmu. Qumu lillahi qanitin. Wasu kuma suka ce qanitin sakitin, kar ku yi su don sabai suka ce da ana sallah muka yi hira tsakanin mu, zala na limanci yana karatu, mu muna cewa Allah da wata wani ya kasuwa ya karatu, madara tana nan a cikin ko ta tashi, ai kaza ai. Sai Allah tabaraka ta'ala ce wa qumu lillahi qanitin, sai aka hana mu surutu in ana sallah. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala ce wa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan ana cikin halin tsoro, ƙasar ba zaman lafiya, ko ana rigima, ko bandits, ko Boko Haram, ko da yawa, ko ana yaƙi, farijalan aw rukbana, ko a tsaye kuna kafafunku, ko kuma kuna kan abin hawa, sai ku yi sallah. Ku duba muhimmancin sallah, ko da ana tsoro tashin hankali, Allah don ku gane muhimmancin, sai kun yi ta duk halin da ta samu. Shin ana kan ana tsaye ne, ko ana kan abin hawa ne, ko ana tafiya ne, ko ana gudu ne, ko ana zaune ne, ko ana tsara ne, ana tsara, ana tsaro, ana yaƙi kenan, sai mutum ya yi sallah, sai mutum ya yi sallah. An fahimci wannan? Idan muka yi nisa, wataƙila shekara mai zuwa Allah kai mu, za mu ji yadda ake sallar tsoro. In akwai tsoro a gari, akwai fitina irin ta bandits ɗin ne, a sa bom can, a sa kaza, a kwashe wasu, a sace su. To irin wannan, shin za mu yi sallah? Eh, za mu yi. Matuƙar akwai sauran hankali a cikin mutum, ya san abin da yake ciki, to sai ya yi sallah, sai ya yi sallah. Idan mutum bai sallah ba, ya saba Allah tabaraka. Fa idza amintu, idan kuka shiga aminci, wato kuka samu kwanciyar hankali, abubuwa sun lafa, hankali ya dawo cikin mutane, fadhkurullaha, to ku riƙa ambaton sunan Allah, ku riƙa zikirin Allah, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, da Allah tabaraka ta'ala sani da ku abin da kun sani ba da can na hukunce hukuncen shari'a. An fahimci wannan? Zikiri jama'a, zikiri abin da ake nufi azkar. Azkar ɗin da muke yawan magana kansa yana kawo zaman lafiya. Azkar, ku riƙa riƙe azkar ɗin zikirorin safiya da maraice. Ku riƙa azkar, addu'o'i Allah ya kwantar da fitina. Ku riƙa azkar, addu'o'i Allah tabaraka ta'ala shirya mana yara, Allah tabaraka ta'ala shirya mana mazajen mu, Allah tabaraka ta'ala shirya mana matan mu. Ku riƙa zikirorin nan. Waɗannan addu'o'in da muke yi jama'a, su ne fa Allah tabaraka ta'ala yake amfani da su ya biya mana bukatunmu, ya yaye mana matsaloli. Allah tabaraka ta'ala na cewa ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Saura da ambaton Allah ne zukata ke samun nutsuwa. Da waɗanda suke jin haushin an musu kaza, mutum suna yawan zikiri, sai ga Allah tabaraka ta'ala. Ku riƙa yawan istighfari. Istighfari na kawo zaman lafiya a ƙasar jama'a. Idan da shugabannin za su karanta Alƙur'ani, da an samu sauƙin abin da yake faru. An fahimci wannan? Wasu ƙasashe da suka ci gaba ta fuskacin addini, idan matsala ta faru irin wannan, ko ina kashe-kashe, ko ina tashin hankali, suna kiran malaman addini ne su ce ku ba mu shawara. Sai su ku koma ga Allah. Allah tabaraka ta'ala yana barin abubuwa suna faruwa ne don ya jarraba imani, kuma don mu dawo mu masa da mu daina saba wa Allah tabaraka. Allah tabaraka ta'ala yana fari game da istighfari cewa tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah yana gafarta muku kurakuran ku da zunuban ku in kuna istighfari. Bayan ma zai azurta ku arziki mai yawan gaske, yursilis sama alaikum midrara, ya ba ku yaya, ya ba ku dukiya, ya ba ku zaman lafiya. Istighfar. An kai wannan? Ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai Taɓa musu azaba ba mutukar kana cikin su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inda manzo Allah yana cikin irin banditiri din Boko Haram, duk ba za su faru ba. Amma idan manzon Allah ba shi tare da mu, bai cikin mu, an ya rasu sallallahu alaihi wasallam, to ya za mu yi? Istighfari, istighfari. Sai Allah ce matuƙar kuna istighfari, Allah ba zai muku azaba. To me muka rasa? Mu riƙa yawan istighfari. Za Allah sallallahu alaihi wasallam ce yana yin istighfari sau 70 a yini, wata ruwa ya ce sau 100. Ya kamata mu riƙa yi akalla 70 kullum, tun duk sa da ya samu dama, ya samu fursa, ko bai ƙirga, inda zai yi shiru yana sauraron wani abu, ya riƙa istighfari. Wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Duk nau'ukan istighfari da mutum ya iya yi, wannan shine ke hana Allah tabaraka ta'ala yau mana azaba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ka ga dan uwanka Allah ya jarabce shi da wani abu, sai ka ce Allah, ina roƙon ka raba ni da jarabawa da kai. Na gode Allah da Allah bai jarabce ni da jarabawa irin ta wani. Allah zai kare shi. An kidnapping wani misali, Allah shi ke, sai mutum ce Allah kada ka jarabce da irin jarabawa da kai ka wani, Allah zai kare shi, ba za a yi kidnapping ɗin ba. An bai wannan abu ce gani kace la ilaha illa ka san na cewa ga wannan ɗin kaza kaza ne, ni ban ga amfanin shugabawa da ba. Bai kwanki ne Allah ya kare ki, babu wannan kariyar. Gobe sai ka ji ko dai wani naki, ko wani kusa da ke, ko wani nesa da ke, ko kanki, Allah shi ne. Wato addu'o'i su ne suke riƙe da mu. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa kul ma ya rabbi laula du'a. Ba dan addu'o'in Ubangiji na bai damu da to me zai sa zamanto al'umma ce wadda ba ta addu'a? Jama'a, mun ɗaya addu'a. Allah shi ne da mun tsaya a ta da nawa ne? 239. Insha Allah ta'ala za mu tsaya da sai mun tambayoyi kuma mai addu'o'i. Na fata da daidai Allah ba mu lada musu kuma suna da yawa. Tambaya: assalamu alaikum malam, na sha azumi amma na manta guda nawa na sha, to ya zan fara rama su? Daɗi ya muke yawa. Idan mace ta manta adadin azumin da ta sha, amma mutum zai iya kintatar ko nawa. Misali a ce kwanakin ainihin al'ada, sai mace ta san ko kwana nawa take, don ta ɗora a kan wannan, ta san cewa goma farko ta sha, ko goma tsakiya, ko goma ƙarshe. An fahimci wannan? Ta iya da za ta yi lissafi ne, mafi yawan abin da ta sha bai kai kwana 10 ba misali, shi kenan ta samu bakin zaren, sai ta yi 10. In abin da ta sha bai kai 10 ba, sauran da ta ƙara ɗin Allah ta bar ta'ala zai ba ta lada aikin ibada. An fahimci wannan? Abin da ba a so ne mutum ya kasa da abin da ya sha, ana bin shi sauran canji. Tambaya ta biyu: malam, yaro na yana da shekara 10 sha, ya yi azumi, to yaya? Ya kai ƙarfe 4 sai ya kasa kaiwa, sai na mishi ko ya sha ruwa, ya azumi? To na ƙarfe 4 mutum ya sha ruwa ba su dama ya ana tarbiyyar su don su saba. Abin da ya azumta kin samu ladar shi, amma dai ya sha ruwa kuma daga lokacin da ya sha ruwa an daina rubuta ladan azumi. An fahimci wannan? Don ba azumi ba ne. Azumi shine daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Matuƙar rana ba ta faɗi ba to ana azumi. An fahimci wannan? To sai dai kawai a riƙa menene shajja'a su, ana sa su.
Kamar yadda Nana Aisha take cewa idan muka fahimci yara suna son su karya azumi, suna kuka ko kaza, sai mu kawo ƴar tsana, kayan wasa dai da zai ɗauke musu hankali, sai mu ba su. To sai a yi wani abu da zai ɗauke musu hankali, ko a fita da shi unguwa, ko a ce kaza, ko zo in aike ka, je ka siyo mana kaza, ka dawo mu gyara, mu haɗa abin da za a yi buɗe baki da sauran, a dai wani abu da zai ɗan shagaltar da shi. In ya iya daurewa ya kai, shi kenan ya samu azumi. Ko bai iya daurewa ba, shi kenan sai ya ci abinci, gobe sai ya yi jibi haka. In yara suka ce za su yi azumi, kar a hana su, kar a ce a'a, za ku je makaranta gobe, wanda ne ba za ku ba za a bar su su yi, saboda tarbiyyar su ake yi. In suka koya, to ba za su riƙa jin tsoron yin azumi. Amma idan ba su koya ba, azumi sai riƙa ba su tsoro. In suka girma suka zama magidanta, sai ga suna jin tsoron yin azumi. Sai ga magidanci baya iya yin shekara 40 zai iya yin azumi 30. Ina ma matan Prince and Princess godiya da shugabana Hajiya Amira godiya. Allah Akbar. To, lambar Amira ta mutu. Ita kadai kika sani da wannan tambaya? Dan me in yi wa Amira addu'a, ki wa sauran mata. Don ita wakiliyar su ce. Allah ya saka mata, Allah ya sa makomanta aljanna, Allah ya sa ta. To amin, amin. An fahimci wannan? Eh, ita ma mai wannan addu'ar, ita ma muna mata fatan aljanna, yadda ce wa ɗan uwan fatan aljanna, ita ma muna mata fatan. Za Allah sallallahu alaihi yana cewa Allah yana wakilta mala'ika. Iyayen da kai addu'a sai ya ce amin wa laka mithlu dhalik, amin kai ma haka. So shi yasa ake son mu riƙa yin addu'a alkhairi. Idan kika tsine ma wata, mala'ika sai ce amin ke ma haka. Idan kika ce Allah ya sa wata aljanna, mala'ika sai ce amin ke ma haka. To ashe duk addu'ar da za ku yi wa wasu, kamar ku yi wa kanku. Kai har gara ma addu'ar mala'ika kan take addu'a. Shi mala'ikan Allah ne ya wakilta shi, ke kuwa ba garanti addu'ar da za a karɓa. Mun tashi kuwa Allah ne ya sa shi yi, saboda haka nan karɓaɓɓiya ce ne. An fahimci wannan? Allah ya sa mu shiga da imani. Akwai tambaya? Idan babu tambayoyi, sai mu yi ‘yan nasiha ta ƙarshe sai mu tashi. Da farko dai, wannan shi ne na ƙarshe. Dan agaji yake tambaya, idan wani ya saki matar shi bai mai da ita ba sai da ta yi jini na ƙarshe wanda shi ne ƙarshen iddanta, jinin ya ɗauke amma ba ta yi wanka ba, sai ce ya mai da ita, ta ce ya mata, zai shiga cikin zawarawa. In wani ya kasa shi, shi ke nan ya rasa. An fahimci wannan. Amma idan dai kafin ta kare idda ya maida ta, ta zama ta koma musulunci. Wata kuke cewa a mana nasiha akan sittu Shawwal. To in lokaci ya ishe mu, insha Allah za mu ɗan taɓa wani abu. Abubuwan nasiha suna da yawa. Wannan goma ƙarshe na Ramadan na buƙatar nasiha. Zakatul fitr na buƙatar a yi mana tambihi. Salatul idain na buƙatar a yi mana tambihi. Sittu Shawwal na buƙatar abubuwa da yawa. Da su za mu yi kawai da ba mu yi tafsiri ba. Sai dai kowanne ina son ɗan taɓo. Ina fatan Allah tabaraka ta'ala ya sa iya abin za mu ambata ya isa. Da farko dai ina son yi mana nasiha ne a matsayin na al'ummar musulmi.
Ya zama to muna da tsari. Kuma musulmi ya kamata ta zan tana da tsari, ta san me ke kaiwa, me ke kawo. Da farko mu fara daga gidajen mu, san halin da 'ya'yanmu suke ciki, mu san abokanan 'ya'yanmu da ƙawayensu, mu san wa ke shigowa gidanmu daga cikin abokanan 'ya'yanmu ko ƙawaye, mu san ina ne abokan 'ya'yanmu suke kai ziyara wajen abokanansu ko ƙawayensu. Dole ne mu san wannan, kar mu zama domin su 'ya'yanmu haka ne. Na biyu, wasu ba shigowa gidan suke ba da zatinsu da jikinsu, ko kuma 'ya'yanmu ba fita suke ba da zatinsu da jikinsu, amma suna shiga suna fita ta hanyar waya. Za a turo musu abin da aka so, za su tura abin da suka so, za a yi lissafe-lissafe, za a yi ainihin chatting, abin da muke cewa chatting da turanci. Za a ga abubuwan da ba su kamata ba. A irin waɗannan wuraren ne su 'yan mata suke lalacewa. A irin waɗannan wuraren ne ta wayoyi maza suke shiga aƙidu irin na Boko Haram, irin na banditry, irin na kaza, irin na kaza. Saboda a nan ne zai shiga wani website ɗin da zai ga waɗancan mutanen da ƙarerayen da suke yi da yadda suke canza ma'anonin ayoyin Allah tabaraka ta'ala, sai ji ya gamsu. Daga nan wajen sai ga ya ce zai je kaza, malaman sun kira su kaza, a halin kuma ba haka ba ne, zai je shiga ƙungiyar Boko Haram, ISIS. Me yake faruwa? Ba kwa bincikar, ba kwa bibiyar halin da 'ya'yan suke ciki. Kuskure don ku ci ai is now a big boy, jami'a yake yi, a university ne, don ana strike. Don ana strike shi kenan sai shiga jami'ar ISIS, sai shiga jami'ar Boko Haram. Ba za ku so ku rasa 'ya'yan ku ba, ku riƙa bincika. Wannan a gida ke, ina ga society? Ba mu da wani shiri ko wani tsari na bai ɗaya wanda yake zai ciyar da al'ummar musulmi gaba. Ba mu da shi. Ya kamata ya zama to muna da tunani a individual level, kowace daga cikin ku ta sa a ranta cewa abin da take so a ranta a rayuwarta na duniya na kafin lahira, cewar abin da take ciki a yanzu, shekara mai zuwa Allah ne za ta ninka matsayin. In kasuwanci take yi, jarinta ya ninka. Idan aiki take, ta samu promotion ta kai waje kaza. Idan kaza take, ta kar ku tsaya a waje ɗaya. Shekarar da ta gabata har yanzu a wannan level ɗin kuke, ya nuna ba a ci gaba. Mu al'ummar musulmi muna da wannan sakacin. Za ki zo ki ga wanda yake gadi a gidanku shekara 4, shekara 5, har yanzu gadi yake. Kullum rigar shi a buɗe, kullum, for the past 5 years, ba wani ci gaba da za a gani visible. Wannan halin mu kenan, wannan halin da ke son mu canza. Wani yana sai da kayan trader a ƙofar gida ko kuma ta wani window, wata taga, ga yana ana sayarwa. For the past 10 years haka yake. Subhanallah, ba ci gaba ba. Ya kamata mu canza wannan mindset din. Kamata duk abin da mutum yake yi yana da plan cewa by the next year, insha Allah, na yi mafi daga level da za zuwa level, wato na matsa daga matsayi kaza zuwa matsayi kaza, haka nan nan da shekara 5, nan da shekara 10. Amma mu a yanzu inda za a ce menene shirinki ko tunaninki nan da shekara 10, me kike son ki zama addini da kuma rayuwa, sai ki ji kin fara cewa shekara 10 ya da Allah ce ba ya san zan shekara. Amma waɗanda musulunci bai hana mutum ya plan, long term plan bai hana. Shekara 1000, shekara 1000, in the next 1000 years ga abin da suke son su achieve, kuma suna kan plan din. Su su mutu, ƴaƴansu su ci gaba, ƴaƴan jikokin su ci gaba, hakan nan har sai an ci. Ku duba Isra'il, ba wai plan ɗin su na yau ba ne, a sun shirya wani plan, wa ya san shekaru, adadin shekaru, inda za su zauna, yadda za su yi, yadda za su riƙa mamaya. Su wanda suka shirya ainihin su Ben Gurion sun mutu tun yaushe, amma 'ya'yansu da jikokinsu hakkin suna ko ba za su sa kowa ba, tun da iyayensu suka yi fito da protocol ɗin da na a mamaye kaza, to suna nan za su mamaye wajen su gine-gine su ko da ba ku tsarin iyayensu da suke kai.
Ba a ce mu yi mummunan tsari ba ko tsari na mugunta, amma menene za mu yi wanda al'ummar musulmi a Prince and Princess akalla za ta ci gaba da duniya za ta rinka koyi da mu, tana da ɗauke mu a matsayin misali? Muna da shi? Ba mu da wani long term plan, 5 years, 10 year plan, 20 year plan, 100 year plan, ba mu da shi. Duk wanda ka ce 100 year plan, zai ɗauka kai shekara 100 a cikin munan duka wa zai shekara 100 nan gaba? Sai a ce babu. Hoto, bari mu buga mana wani misali. Wani ba Allah ne ya ga wani tsohon tuko tuko ya zo yana shuka dabino, sai ce, "Haba bawa Allah," kowa ya san wannan tarihi, "yaushe ma dabino ya girma ka ci moriyar shi, ballantana 'ya'yan da zai da sauransu? Wato ka kusa mutuwa, ina ruwanka da wani shuka dabino? Wahalar banza kawai za ka yi." Sai ce, "Haba ya, idan da kakanninmu ba su shuka dabino ba wanda muke ci yanzu, ya za mu yi mu samu ci? Wannan shukar da kuke ganin ina yi, ina ma next generation." Tsakani da Allah, wani shuka kuka yi ku for the next generation? Ku tambayi ku. Wannan ita ce nasiha ta da nake son mu zama muna da strategy, muna da plan, mu muna bin plan, ko yadda ƴaƴan plan din da su tashi a kansa, ko da ba dan shi musulunci dama ba dole ba ne sai ni kadai zai, ko da ba ni, shin akwai wanda zai iya yin wannan ya ci gaba? Eh, ga shi nan mun karanta, mun dora sa. Kuka yi haka nan, mun sauke nauyin da ke kanku na shugabanni, kuma kun sauke nauyin da ke kanku na mabiya. Allah ya sa mu cika da imani. Na biyu, mu riƙa sanya shugabannin ƙasashenmu a cikin addu'o'inmu. Idan Allah tabaraka ta'ala bai gyara mana su ba, muka samu miyagun shugabanni, to mu ne za mu wahala. So yin masa addu'a ba wa faɗuwa ba ce. An fahimci wannan? Sanya shugabanni cikin addu'o'i, mu sanya ƙasar mu cikin addu'o'i. Idan babu zaman lafiya, mu talakawa al'umma mu ne za mu shan wahala kafin shugabanni, don su shugabannin mu kafa su ɗaya na cikin ƙasar, ɗaya tana waje ne. Ma'ana suna da gidaje a nan, suna da gidaje a waje, ‘ya'yansu kusan duka suna karatu a waje ne, da sun ji fim sai su tsallaka su ba mu. Mu ko kuɗin jirgin ma ba mu da shi, ballantana wani mu ce mu tunanin ina da gida a America, ina da gida a Ingila, ina da gida a Dubai, ina da gida a China, kowace ƙasa na ga dama zan iya aura. Dole mu ne za mu wahala. So mu sanya ƙasar mu cikin addu'a. Idan Allah tabaraka ta'ala ya zauna mana da ita lafiya, za mu zauna lafiya. Allah tabaraka ta'ala ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Allah ya taimake mu akan shugabanninmu, Allah ya ba mu nagari. Ga siyasa za ta zo shekara mai zuwa. Muna da abin da za mu yi. In mutum ya ƙi zaɓe, kamar ya yarda a zaɓa mashi kowa ke. Idan mutum bai yarda a zaɓa mashi wanda baya so ba, zai fita ya zaɓi wanda ran shi yake so. Tunda wannan shine yanayin ko hanyar da za a samu shugabanni, to kar mu ce mun yi fushi, ai mu ko ma ka zaɓa ba shi ma wanda ka zaɓa ba abin da kake so zai yi ba. Amma in ka ƙi zaɓa, to kuma ka ba wanda ba ka so dama ya ci zaɓe. Wannan shine sirri. Yayin da mutum ce ni ba zan je yin zaɓe ba, kamar kin ce ne ni na yadda wancan da ba na so bai so na a zaɓe shi. Kuma haka za ki zauna ƙarƙashin mulkin shi shekara 3 ko 8. To ka ko ga wannan bai dace ba. Mu fita mu je mu zaɓe, mu roƙi Allah tabaraka ta'ala ya ba mu shugabanni na gari waɗanda ainihin za su canza sanin cikin ta hanyar ci gaba. Talaka ba abin da yake so face zaman lafiya. In dai ƙasar za a zauna lafiya, ya tafi je ya nema, a bar shi je ya nema, to shi an gama mashi. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ci gaba da tarbiyyantar da yara kar su fada ƙungiyoyi irin waɗannan. Mu riƙa bibiyan halayensu da kuma abokanansu, ta nan ne za mu gane cewa mutanen kirki ne ko ba na kirki ba. Kana iya haihuwa ɗa an baka haifa ne shi sa aka ɗora tarbiyyar ‘ya'yan a hannun mu sa sa shugabanni da ainihin ‘ya'yanmu da mazajenmu da matanmu cikin addu'o'i. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gyara mana dukkan su shugabannin namu da ‘ya'yan namu da matanmu da mazajenmu. Sanya cikin addu'o'inmu waɗanda ba su da lafiya.
Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya sa jarraba su da aka yi da rashin lafiya ta zama kafara kurakuransu. Sanya waɗanda suka mutu a cikin wannan watan ko kafin ma wannan watan da kuma baya can, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta wa musulmi daga cikin su. Allah tabaraka ta'ala ya yafe musu kurakuransu. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana kurakuran mu ma. Allah ya ba mu cikawa da kalmar shahada. Mu riƙa sanya ainihin makwabtanmu cikin addu'o'i, suna da haƙƙin. An fahimci wannan? Addu'a da karɓanta ita ce addu'ar da kake wa ɗan uwanka a halin bai ma san kana masa wata alkhairi. Da mu riƙa sanya junanmu, na ga hajiya wance ko na ga baiwa Allah wance tana cikin tsananin buƙatar kaza kaza. Allah, muna roƙonka don zatin ka yaye mana dukkanin halin da muke ciki na kunci. Duk wanda yake da wani abin da yake damunsa a cikin zuciyarsa ko ma a fili a zahiri, Allah tabaraka ta'ala ka sani, Allah ka yaye wa kowa matsalolinsa. Allah, duk abin da muke tsoronsa muke fargabansa, Allah tabaraka ta'ala ka raba mu shi. Duk abin da muke kwaɗayinsa muke ƙaunarsa muke fatansa, Allah tabaraka ta'ala ka sada mu da shi na alkhairi. Allah tabaraka ta'ala ka mana albarka da mu da 'ya'yanmu da mazajenmu. Allah, duk waɗanda suka halarci wannan majalisi, ina roƙonka, ina tawassuli da azumin da muke yi, da karatun tafsir da muka yi, da tsayuwar dararenmu, da sadaka da muka yi, da addu'o'i da zikirori, Allah tabaraka ta'ala ka gafarta wa kowa daga cikin mu. Allah tabaraka ta'ala ya samu aljanna. Kai Allah, muna roƙonka, waɗanda ma ba su zo wannan taron ba, ba su zo wannan karatun ba, amma suna da niyyar su zo, uzuri ya hana su zuwa, Allah ka sa su daga cikin wannan ainihin lada, ka sa ka ba su aljanna su. Allah, muna roƙonka, iyayenmu da ƴan uwanmu da kakanninmu waɗanda suke da rai da waɗanda suka riga mu rasuwa, Allah ka sa su aljanna su. Allah ka tsunduma mu aljanna yadda muka haɗu, Allah ka haɗa fuskokin mu aljanna. Allah ya sa ya zama to duniya mun tuna ta kawai za mu tuna don mu raha ji daɗi, don za mu iya tuna a gidan aljanna. Allah tabaraka ta'ala, waɗanda suke masu sabo ne daga cikin mu, Allah ka yafe musu. Allah ba gazawa ba ne, daidai hakkinka ne da kuma ikonka da mulkinka za ka iya yafe kowa, Allah ka yafe musu. Ba mu kaɗai muke roƙo ba, hatta waɗanda ba sa biyayya ga Allah, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya karkato zukatansu, kuma Allah ya yafe musu ya gafarta musu. Aljanna tana da yawa, kar ku ɗauka cewa in suka shigo za mu matsa. Za a gama shiga aljanna, mu za yake cewa akwai wasu estate estate da ba a samu waɗanda za a ba mu, Allah zai halicce su a lokacin ya sa su. Ashe duk yau ba za mu cika aljanna ba. So kar ku riƙa jin nauyi ko bakin ciki an ce wance ma ta shiga aljanna, a ita ma ta shiga. Duk wanda take da kishiya, Allah ya sa ta ita da kishiyarta a aljanna. Duk wacce take da kishiya, Allah ya sa ta da kishiyarta a aljanna. Duk wanda ba su zaman lafiya daga cikin gidajen musulmi, Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya da yalwar arziki. Allah tabaraka ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Allah rama ya ce marasa kishi Allah ya kawo musu. Wannan ba a baki na ba ne, a baki ana rama. Akwai ce. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, duk waɗanda suka yi ta ƙoƙarin hidima a cikin wannan watan, Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da gidan aljanna. Waɗanda suke sun yi tsaye wajen yin hidima ga malamai da makwabta da mabukata da sauransu, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mizanin ma'auninsa na lada wannan juhudin da suke. Wasu sun yi ƙoƙari sun ciyar da masu azumi, Allah tabaraka ta'ala ya ba su ladan mai azumin, kuma ya ninka ya ba su nasu ladan ya shiga da su aljanna. Akwai waɗanda sun so su yi haka, amma ta suna da ɗan abin hannunsu ba da yawa. Dama Allah tabaraka ta'ala ce yunfiqu sa'atin min sa'ati, kowa ya ciyar da gwargwadon abin da yake biya. Allah tabaraka ta'ala, da mai yawa da mai kaɗan ɗin, Allah ka tara mu cikin gidan aljanna. Mu yi tunani shekara mai zuwa, yana daga cikin abin da ke cewa mu samu plan. Allah tabaraka ta'ala, ina roƙonka, Yadda na ga wance da wance sun yi ta ƙoƙarin ciyarwa, da ni ma ka bani iko shekara mai zuwa in ciyar haka ko fiye da haka. An fahimci wannan? Wannan kenan addu'o'in da za mu yi. Maganar ƙarshe da aka ce magana kan sittu Shawwal, kafin nan akwai zakatul fitr. Zakatul fitr, zakar da ake fitarwa a ƙarshen Ramadan. Wannan manzala sallallahu alaihi yana cewa tuhratan lis-sa'imin wa tuhmatan lil-masakin, don kankare kurakuran mu ne da muka yi cikin Ramadan, kuma muka bayar mun ciyar da mabukata. Ashe ba kowa ake ba ba sai mabukaci, shi ake ba zakatul fitr. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ana fitar da ita kusa da Ramadan, kusa da Idi, kusa da ranar sallah. So samu ne a fitar da ita kwana ɗaya ko kwana 2 kafin sallah. An fahimci wannan? Ko kuma in ya kai irin sati ɗaya kafin sallah babu laifi. Kamar mutum ya fitar da zakatun fitr ɗinsa yau, zakar shi ta, saboda hadisin Abu Huraira da yake cewa manzo Allah ya bashi jiran a cikin zakka, sai Iblis shedan ya zo yana sata. Wannan hadisin da za mu karanta shi za mu ji akalla an yi dare 4 suna ta dabdala tsakanin Abu Huraira da shaidan. Sannan kuma manzo Allah yana ce mishi zai dawo makareci ne. A ƙarshe ce in ka karanta ayatul kursi ba ka ƙara gani na. Manzo Allah ce makareci ne, amma ya faɗi gaskiya. Wannan yana nuna cewa babu iyakan cewa tsakanin yaushe ne za a ba da zakatul fitr. Shi yasa Imam Shafi'i da wasu daga cikin malaman mazhaba suke cewa a iya ba da zakatul fitr tun daga ranar da aka fara azumi. Sai dai malamai sun ainihin ganin mutum ya matso da zakatul fitr ɗin kusa da sallah, don saboda wanda za a ba a hutar da shi neman abin da zai ci ranar sallah. Wannan kenan. Ana fitar da ita ga babba da ƙarami, yaro da ainihin mace da namiji da bayi da sauransu, duk ana fitar musu. Idan aka haifi yaro kafin rana ta faɗi, ranar ana cewa gobe Idi, rana ba ta faɗi ba, ga wata mutum, za a fitar mishi da zakatul fitr. Wannan magana ce mafi inganci. Amma har rana ta faɗi an ga wata, to shi ne ya tsallake ya shiga Shawwal, yanzu ba cikin Ramadan ne. Wannan kenan a taƙaice. Sit Shawwal kuma cewa man samu sallar Idi, kafin lokacin ya wuce. Sallar Idi raka biyu ce, kuma ana sa a fito da wuri, saboda Imam Malik yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tata yana yadda don daidai lokacin da zai fito filin Idi, lokacin sallar nafila ta halitta. Wato da wuri manzo Allah yake fito. Lana Musrin ya ga daga cikin tabi'ai wani na limanci ya yi jinkiri har irin rana ta fito, an ga irin 7, 8, sai ke cewa mu a zamanin mu na sahabbai a yanzu haka mu yi sallar duk mun tafi gida ba kowa a idi. Amma sai ga shi yanzu kuna yin jinkiri ne. To kuma haka ne, sai ga sai 9, sai 9 da wani abu, wani lokaci sai 10. Amma wannan ba laifin mu ba ne, mu ma mu laifin na malamai ne. An fahimci wannan? Amma da wuri ya kamata a riƙa yin sallar Idi. Kafin a je sallar Idi a tabbatar da cewa an fidda zakatul fitr. Idan mutum ya yi jinkiri sai ranar Idi ya zo don jazo, to ya maza maza ya bayar kafin a je sallar Idi. Don maza Allah yake cewa man addaha qabla salati fa hiya zakatu maqbula, wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Wanda duk ya ba da zakatul fitr kafin a sallar Idi ya yi zakka, za ta tsarkake mishi azuminsa. Amma idan ya ba da zakatul fitr bayan an yi sallar Idi, sadaka kawai, ba ta da ƙarfin da za ta kankare zunuban ko kurakura. Ashe mu yi ƙoƙari, so samu ne mu bayar da wurwuri, kwana 3, kwana 5 ko sati ɗaya kafin Idi. Kaga mun huta. Ko tafiya mutum zai yi, ba zai bata hannun wani ba yana shakkan wani zai mai ko ba zai mai. Da wasu haka suke za su tafiya ga zakatun fitr dina in ranar Idi fita, don ya manta sai zama ta wani shi. Manzo Allah yake cewa man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamin dahri. Wanda ya azumin Ramadana cif sai ya shida cikin Shawwal, za a ba shi ladan wanda ya raya shekara guda cif. Amma malamai suka ce sharuɗa ne guda biyu. Na farko, mutum ya yi azumin Ramadana. Idan mace an biyo ta azumi, to sai ta rama azumin tukuna kafin ta sittu Shawwal.
Ta yi ƙoƙari ta rama azumin cikin Shawwal ɗin, ta yi sitt Shawwal cikin Shawwal kafin watan ya fita. An fahimci wannan? To haka nan ma ko rashin lafiya mutum ya yi ko halin tafiya ya sa shi ya sha azumi, shi ma sai ya rama. Wannan ita ce magana mafi inganci. Idan ya rama, sannan sai ya sittu Shawwal. Malamai suka ce lissafi ne mai sauƙi, kowane aikin alkhairi za a ninka 10. Sittu Shawwal kun ga kamar mutum ya yi 60, an ninka sau 10. An fahimci wannan? Sa'an nan ga wata 10 da wata ɗaya na Ramadan, sai ga ya kai wata nawa kenan? Sittu Shawwal idan mutum ya shida aka ninka 10, 60 kenan, wata 2. Ga kuma wata ɗaya na Ramadan aka ninka 10, wata 10 kenan, wata nawa kenan? 12, 12, kaga shekara 2. Shine manzo Allah ya ce kana ka siyamin dari, kuma mutum ya yi shekara ɗaya ne azumi. So ashe sittu Shawwal na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kar mutum ya yi kasala. So samu ne da an sha ruwa, kamar a ce yau aka yi sallah, in ana bin ki bashi sai ki fara gobe kawai. Kafin azumi ma ya rabu da jiki ki, kawai sai ki rama azumin da aka biyo ki, sannan ki dan huta, sai ki sittu Shawwal. Kar ku bari sittu Shawwal ya wuce. Akwai wanda suke da fatawar cewa ai koyaushe ma mutum ya iya, saboda Nana Aisha an biyo ta azumi ba ta iya ramawa ba sai a watan Sha'ban, daga shi sai Ramadan. Amma a cikin hadisin ta ce shughlan bi rasulillahi, saboda wannan shekarar ta shekara tana wa manzo Allah hidima ne. Sai ba ya ta baki, ya yi ta kaza, ya ta kuma ka'ida ita ce in dai ba azumin Ramadana ba, mace ba za ta yi azumi ba sai ta ga wa mijinta, ce to zan tashi da azumi, ko kuma wannan satin na so yin azumin ramuwa. Shi kuma sai ya daga mata kafa, zai riƙa yawan ba ta aiki, yana sa ta kaza, yana sa ta kaza. Wannan shine. Amma sabiqu ila magfiratin min rabbikum ita ce take aiki da an yi sallah wace da rama azumin da ake, sannan sai ta sittu Shawwal. Insha Allah ta'ala, wannan ita ce nasiha da zai mana. Ina fatar Allah tabaraka ta'ala ya haɗa fuskokin mu a shekara mai zuwa. Waɗanda suka riga mu daga ci, Allah ya sa cika da kalmar shahada. Allah kaɗai ya san gawan baya. An samu haka da yawa, sai ga kuna ababa da mutum kun rabu, sai ga ka ja ce ba shi. Wanda so da aka yi kwanaki, ita matar mijinta ya ce minti 5 suka yi, su yi magana da wuce minti 5 ba, sai aka kira shi ana cewa wai ta yi accident da rasu, ya ce ba ita bace. Bai ta kuma mutuwa ba ta da ko minti kana wayar ma ana iya mutuwa. Kana wayar da wancan tana, kana iya jin accident, shi kenan. Mutum na ka sha da wuce ba ne ba na jin ba ita bace. Allah tabaraka ta'ala da ya sa mu shiga. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. وسلام على المرسلين، والحمد لله.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alƙur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama.
A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV.
Suka ce da ciwo na Parkinson.
Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin
Ya zo ya kore ta, tana kuka, ciki duk jini, hakan nan ta tafi gida. Idan ya samu wata mata zai aura, zai iya zuwa wajen baban wannan mata ya ce idan Allah ya shiga gaba ya je masa walintaka? Ba zai ba. Ko ya zo ma wannan ba zai kula shi. Kaga kenan daga nan za mu gane cewa ashe an saba wa Allah. So ba sakin aure a musulunci ba wai yana nufin cewa duniya ta kare ba. A'a, can gaba za mu ji nassin Qur'ani zai ce akwai da in dalili yasa za a kuma koma, amma ga shaida. To ashe kenan ba wai an kare ba ne. Eh, yanzu kan an rabu, amma babu mamaki wata rana a ce ana sa idan an yi wancan ta'annuti, ya mutum zai ci in yi dawo yana sai ya nemi auren ita matar karo na biyu? Ai da kunya. Allah tabaraka ta'ala sai ce: wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Bai halatta ku ƙwace abin da kuka ba su na sadaki. Idan mutum ya saki matar shi, ta ci sadaki. An fahimci wannan? Kai da zarar an yi aure, idan ainihin mace ta tare a ɗakin mijinta, ko da kuwa kwana barci ya yi kawai a ɗakin ya fita, ta ci sadakinta. Domin a matsayinta na matar shi, kwana da ya a ɗakin ya yi halal, ita ma ta yi halal. Amma da ba matar shi bace, ai haramun za su. To shi sa malamai suke cewa da an saki labule ya shiga ɗakin amare shi ya kwana, to ta ci sadakin shi, ballantana kuma a samu saduwa aure. Zala suna ke cewa sadaki shine abin da yake halatta wa miji ya taki matarsa. To idan rabuwa ta faru, ba za a ce ya ƙwace sadaki shi. Yin hakan ba daidai ba ne. Allah tabaraka ta'ala yake cewa illa an yakhafa an la yuqima hududallah. Sai dai idan sun ji tsoron ba za su tsaye da dokar Allah, in akwai tsoron cewar ba za su ainihin tsaye da dokar Allah ba a lokacin nan, rabuwa za su yi, shi kenan sai su rabu. In shi sake ta, tashi su.